Hanyar ilimi ne, ta hanyar dukiyarka, ta hanyar matsayinka, milkinka, duk wata dama da Allah baka, kai wani abin da zaka ciyar da addinin ka gaba. To wannan abu ne mai kyau wanda zaka samu sakamako mai kyau a ranar alkiyama. Amma kai ka rayu kawai ba wani amfani da kama musulunci da musulmi, sai ƙarin tara ma kanka zunubai da kai, to wannan rayuwa ba mai fatan irinta. Wacce za ka zama cikin masu kishin addini, masu ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci, wato kuma masu wato kiyaye dokokin Allah da kuma wato samun kyawawan halaye da ɗabi'u a tattare da wannan. To za ka iya kasancewa cikin mazajen wannan zamanin domin ka yi ƙoƙarin wato ba da gudunmuwarka don addini ya ci gaba kenan. Sai ce idan kana karatun tarihin sahabbai za ka ƙaru duniyarka da lahirarka, domin wanda duka yake bibiyar tarihin sahabbai zai ga hanyar da za ta haskaka masa a cikin addininsa da kuma duniyarsa har ta kai shi ga samun wato tsira a ranar alkiyama. Kenan wannan shine abin da za ka yi daman, wato kawai da Imam Malik ne yake cewa wato babu abin da zai gyara mutanen ƙarshen zamani sai abin da ya gyara mutanen farkon zamani. Duk wata dabarar ku da wani tunanin ku da wani ilimin ku da fasahar ku da ƙere-ƙeren ku, to ba zai amfana da ku komai ba matuƙar kuka watsar da abin da magabatan ku suka zo da shi na ilimi, na wato tarbiyya na musulunci, na abin da suka kawo ma musulunci da musulmi. Kuka ce za ku yi koyi da Yahuda da Nasaru, to ba inda za ku zo sai taɓewa da kuma asara kenan. Amma in kuna son cin riba da cin nasara a rayuwarku duniya da lahira, ku bi tarihin magabatanku, annabi da sahabban shi da dukkan maluma da suka gabata suka yi gwagwarmaya suka yada addinin musulunci zuwa ga musulmi kenan. To wannan shine abin da zai tsira da ku duniya da lahira, ku kasance masu ƙoƙarin kamanta abin da wato suka gabatar. Shi yasa suke wato wasu masu hikima suke cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kiram wato bil kirami falahu. Ku yi ƙoƙarin kamanta abin da magabata suka aikata domin yin koyi da magabata masu karamci wanda suka gudanar da abin da suka gudanar domin ciyar da addini gaba. To wannan abun karamci ne gare ka, kai ma za ka tsira duniya da lahira. Wanda suka yi gwagwarma domin yaɗa addinin musulunci, sai ka yi ƙoƙarin koyi da suka yi ƙoƙarin bibiyar abin da suka gabatar domin kai ma ka samu wato matsayi da daraja da kima da kuma sakamako mai kyau a ranar alkiyama. Su ma sun yi gwagwarmaya ne har Allah ya ba su wannan matsayi da daraja da kuma yarda da suka samu da ɗaukaka ta duniya da lahira. To kai ma sai ka yi ƙoƙarin kamantawa, ko da baka zan irin su ba, to ka kamanta ka yi wani abu a cikin abin da kake iyawa. Kada ka yi kwancin ka kawai, kai ka ce kawai ka bar wato malamai su su kaɗai ko ka bar wasu mutane. A duk musulunci wato kowa wakilin musulmi, kowa wakili ne a musulunci, kowa zai iya wakiltar wani abu a cikin musulunci. Kai jakada ne na musulunci, ba sai malamai kaɗai ba za su zo su yi da'awa ko su isar da saƙo ko su yi wani abu wanda za a koyi da su. A kai ma ka yi ƙoƙarin gwalgwadon abin da Allah baka na dukiya, na ilimi, na matsayi, na wata daraja, na wani abu da kake yi, ka ciyar da addinin ka gaba. To dama shine ake so duka musulmi su taru wato domin su gudanar da abin da addinin su zai ci gaba. Idan aka haɗu wato aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da duk wanda yake da wani abin da zai iya gudanar, to sai a haɗa domin a ciyar da musulunci gaba. Da musulmi suna wannan, to da yanzu wato babu wasu Turawa da Yahuda da za su zo su musu barazana ko su tsoratar da su. Amma gashi nan da yake an watsar da musuluncin, kowa ya kama gaban shi kuma kowa na bin abin da ya ga dama. Musulmin sun wawwace, ba su bi abin da musulunci ya zo da shi ba, sun rabu, ba su ma haɗa kansu ba, balle su yaƙi wato 'yan adawa da 'yan wato da masu musu makirci. Sai zama yanzu an yi ƙarfin su. Mai yawanci yanzu musulmi su suke fama da matsaloli da wahalhalu, su ne ake kai ma hari, su ne ake kashewa, su ne ake azabtar da wa, tare da suna da yawa a cikin duniya. Amma kamar abin da wani hadisi ya bayani, kawai tsinciya ce, wato ga gusa asali da ake cewa kenan, wanda annabi ya bayani ƙarshen zamani, idan har ba ku dawo ga musuluncin ku ba, kuka yi aiki da shi, kuka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kuka riko da musulunci, to ƙarshen zamani za ku zamo kamar gusa usail, kamar kun hatte ku za ka isko idan aka yi ruwa sai ruwa su kwaso shara. Idan yanzu ko a garin ku aka yi ruwa, za ka isko tabki in ya kwaso ruwa sai ka isko ƙazamta, ledodi, shara, robobi, kwalabe, duk ruwa sun kwaso su, sun yi sama da su. To irin wannan su ake ce magusa usail, za ka isko tarkace ne wanda ruwa suke jawowa. To wannan tarkacen zai zamo yana busa ruwa, ba zai amfani, bai iya tara komi wannan tarkacen, duk inda ruwa suka yi canza shi bi.
Bai da wani ƙarfi, bai da wani fa'ida. To haka musulmi idan suka yi watsi da musuluncin su, ƙarshen zamani za su zamo kamar haka. To kaga abin ya fara faruwa, ana ganin shi ga musulmi da yawa a ko'ina a duniya, amma musulunci gashi nan su ake ba wahala, su ake azabtarwa, su ake kai mahari, su ake kashewa, ake ta matsaloli ga sunan, komai cikin musulmi yake faruwa. Amma wanda ma ba musulmin ba, sai ka isko yanzu kusan su ne suke rayuwa mai kyau, su suke jin daɗi, su ake tsoro, su suke barazana. Gashi nan yanzu abin ya zama kogo an ce ya juye da mujiya. Ya kamata ya zan su ne musulmi suke da ƙarfi, suke da wato iko na faɗa a ji, ake tsoron su a cikin duniya, amma sai suka watsar da abin da musulunci ya zo da shi, suka watsar da addinin su, suka ƙi koyi da annabin su, suka yi watsar da tarihin sahabban su, wato sahabban annabin su, suka bi abin da Turawa da Nasaru suke so. Shi yasa sai Turawa suka wato taushe su, suka maida su baya, suka zama su suke milkin su, sai abin da Bature ya ce mutane suke yi. Da haka yanzu.